فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da wannan maraice na Talata, 25 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 a shekara ta 2025 miladiya. Idan ba a manta ba, muna karatu cikin Suratul A'ma ko suratul Nazi'ati kai ko Suratul A'ma ko Suratu Abasa. Darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 16, faɗin Allah kiramin barara. Da haka za mu tashi yau farkon aya ta 17, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki qutilal insanu ma akfara. Kuma wannan shine darasinmu na uku a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
Mala ya ce thumma bayyana ta'ala adama tafakkuril kafiri. Sai Ubangiji mai girma da buwaya zai yi bayani akan rashin kan gadon kafiri, ta yadda baya yin tintintini dangane da sha'anin Ubangiji zuwa ga abin da zai bayi gare shi na yin imani, wa adami ta'ammulihi, kuma baya yin dogon tunani da lura, idh law ta'ammala, domin kwa da a ce yana da tunani da lura, ya fuskanci awwalahu, yadda farkonsa ya fara, wa kaifa awjadahu rabbuhu, kuma ya gano irin yadda ubangijinsa ya samar da shi tun daga mafara, to da yayi hakan lanqada, da ya jawo ila ma yatlubu minhu rabbuhu alghaniyu, zuwa ga abin da ubangijinsa mawadaci yake neman sa da ya aiwatar. Mana duk mutumin da kaga yana kangarewa Allah, na daga cikin abin da ya rauni tattare da shi rashin tunani game da asalinsa da yadda Allah ya samar da shi. Domin ko iya wannan ɗan adam yayi, to ya isa ya sallama wa Allah. Ubangiji ya samar da kai daga babu, kai ba kowan kowa ba ne, ya zo ya mai da kai halin da kake. To kuma sannan ya ce da kai kayi abu ka ki. To wannan shine abin da yake sanya da yawa daga cikin mutane suke kangarewa Allah. Faqala, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce qutilal insanu ma akfarahu. Qutila, an tsinewa al insanu mutum, ma akfarahu, menene abin da ya ɗauke shi zuwa ga kafirci, ko mamakin abin da ya ɗauke shi zuwa ga kafirci. Kalmar qutila a larabcin Qur'ani ana faɗarta ana nufin tsinewa, kamar yadda Allah ya faɗa a nan qutilal insanu ma akfara, kamar yadda a suratu At-Tur ya ce qutilal kharrasun alladhina hum fi ghamratin sahun, cikin suratul Dhariyat kai. Da haka kalmar qutila ana nufin an tsine. Wa ya tsine? Allah ne ya tsine. Wani lokaci akan kawo fi'ili mabniyin lil majhul ko fi'ilin mabniyin lil majhul, amma dai an san wane ne ya aikata. A wani waje sai a ce qatalahumullahu anna yufakun, Allah ya tsine musu, ta yaya ake kauda hankulansu. Da haka wannan tsinuwa ce daga Allah subhanahu wataala. Abinda wannan yake nunawa, Allah yana tsinewa, kamar yadda Allah ya ce in yattabi'una min dunihi illa inatha, in yad'una min dunihi illa inatha, wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah. Allah ya tsine masa.
La in lam yantahi al munafiquna wal ladhina fi qulubihim marad wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'uni. Tsinannu, waye tsine musu? Allah. To idan an ce Allah ya tsine wa mutum ko ya tsine wa wani abu, abin nufi ya nisanta shi daga rahama, ya kore shi daga rahama. Domin kalmar la'ana din ma'anarta shine ad-dardu wal ib'ad, kora da nisantawa. Allah ya tsare mu. Lafazin al-insanu a nan, asali a Qur'ani in aka ce al-insanu ɗayan abu uku ake nufi. Ko dai bi ma'anar am, shine idza urida bihi al-jins kenan, ko kuma bi ma'ana al-khas, an gane ko? Ko bi ma'anar khasul khas. Idan aka ce al-insan, akan iya faɗa da ma'anar kowane ɗan adam, da musulmi da kafiri, da na farko da na ƙarshe, da ɗa da uba, an gane ko? Da wanda ya yadda akwai Allah da wanda ma bai yadda akwai Allah ba. To a nan ana nufin jinsin kenan. Shine Allah madaukakin sarki ce khuliqal insanu min ajal wa kana al insanu ajula wa kana al insanu akthara shay'in jadala. Kaga al insanu, al insan a nan ana nufin jinsi. Duk dan adam yana da wannan ɗabi'a, ɗabi'ar gaggawa, jayayya akan abin da bai sani ba, an gane ko? To sannan akan ce al-insan ana nufin al-insanul awwal, mutum na farko, shine uban mutane Adamu alaihi salam. An gane ko? Ubangiji yakan yi itlaqin kalmar insan, amma abin nufi da shi shine Annabi Adam. Allah madaukakin sarki ya sanya Adamu ya zama shine asalin dukkanin mutane. Da haka wannan sunan yakan gaskata a kansa. Sau da dama Allah madaukakin sarki yakan ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Kaga al-insanu a nan malamai suka ce ƴaƴan Adamu ake nufi, ba shi Adamun ba. Amma shi Adamun ai shine asali, domin Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahid wa khalaqa min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. To sannan akan ce al-insan kuma ana nufin kafiri banda mumini, kamar yadda wasu malamai suka ce a nan haka ake nufi. Kamar yadda zaka ga a wasu ayoyin ko an ce al-insan din sai a zo kuma a cire muminai, kenan banda muminai kafirai ake nufi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazua wa idza massahu alkhairu manu'a, sai ce illa almusalli. Kaga kenan banda masu sallah. Kalla innal insana lafi khusr. An gane ko? Lalle dan adam yana ji wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat. Kaga al insana nan ana nufin kafirai banda mu'mine, domin Allah ya cire mu'minai daga ciki. To sannan malamai suka ce akan ce al insana ana nufin kafiri kadai banda mai imani. To da haka wannan ma'anar ita ce ta gaskata a nan. Shi yasa malai ya ce al insan bi ma'ana al insanul kafir, domin ɗabi'un da za a ambata a gaba ɗin to na kafiri ne ba na mumini ba. Da haka kafiri an tsine masa. Waye tsine masa? Allah. Ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inu. To sannan malamai suka ce a nan da Allah ya ce ya tsine wa kafiri, shin kowane kafiri ko jinsin kafirai? Jinsin kafirai. Akwai kafiran da Allah bai tsine musu ba. Saboda me? Saboda Allah zai shiryar da su kuma za su musulunta, da haka ba sa ciki. Amma ana nufin dukkanin kafirin da bai da rabon shiriya kuma zai mutu akan kafirci, to wannan shine tsinanne. Kuma duk da haka malamai suka ce baya halatta ka tsine wani kafiri da aininsa, ma'ana ka ce wane wane kafiri Allah ya tsine masa, a'a, sai dai ka ce Allah ya tsine wa kafirai. To a nan tsinuwar sai ta hau kan wanda bai da rabon shari'a, amma wanda yake da rabon shari'a tsinuwar ba za ta ci shi ba. Shi yasa Allah ya hana annabi ya kama sunayen kafirai a Badar, a Uhudu ya tsine musu. Domin manzo Allah ya fara Allahumma la'an fulanan wa fulanan wa fulanan, Sai aya ta sauka, laysa laka min al-amri shay. Al'amarin ba a hannunka yake ba, kar ka sake tsinewa kowa da sunansa. An gane ko? To da haka malamai suka ce sai dai fa in wanda ya zalunce ka, wane mai suna wane ya zalunce ka, ya shiga haƙƙinka, to kana da dama ka tsine masa, ma'ana kai masa mummunan addu'a ta Allah ya saka maka. Domin Allah madaukakin sarki ce innamas sabilu alal ladina yazlimuna nas. Kadai dama ta ai tsinuwa ko ai mummunan addu'a sai ga wanda suke zaluntar mutane. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah baya son a bayyanar da mummunan magana, tsinuwa ko makamancin haka, sai fa in an zalunce ka. Da haka Allah ya ce qutilal insanu, an tsine wa kafiri, ma akfarahu. Mala ya ce ma ta'ajjubun, ma ɗin nan ta'ajjubiyya ce, ma'ana kalma ce da Larabawa suke amfani da ita don nuna mamaki. Abin da yake biyo bayan ta ana kiransa da fi'ilu ta'ajjubi. Galibi yakan zo ala wazani af'ala, ma af'ala ko af'il bihi, ma akramahu ko akrim bihi, ma akfarahu. An gane ko? Ala wazani ma af'alahu kenan. Mamakin abin da ya kai shi ga kafirci, ai ayyu shay'in azimin da'ahu ila al-kufri, wani abu ne saboda girman abin har ya ruɗe shi zuwa ga kafircewa Allah. Malai cewa hadha ka qaulihi qatalahu Allah. Wannan jumlar tayi kama da kace qatalahu Allah, da qutilal insanu da qatalahu Allah duk ma'anar ɗaya ne. To sannan ma akhbathahu daidai da ma akfarahu, wa akhzahu Allah ma azlamahu shi ma daidai da ma akfarahu. Allah ya kunyatar da shi mamakin zaluncinsa ko mamakin abin da ya kai shi zuwa ga aikata zalunci. Imam al-Qurtubi ya ce kalmar lu'ina wa qila uzziba, kalmar lu'ina din a wata fassarar malamai sun ce qutila lu'ina bi ma'ana uzziba, ma'anarsa za a yi masa azaba, shine ma'anar qutila din. Wal insanu, al insanu da ake nufi kuwa al kafiru, kafiri. Sai ce wa rawal a'mash an Mujahid, Imam al-A'mash ya rawaito daga Mujahid ibn Jabr, Allah ya ji kansu da rahama. Kala ya ce ma kana fil qur'ani qutilal insanu, duk abin da kaji a Qur'ani an ce qutilal insanu fa inna ma uniya bihil kafiru, to kafiri ake nufi, ba kowane insanu ba. Domin kalmar kamar yadda muka faɗa tana zuwa da ma'anoni daban-daban. An gane ko? To sannan ya ce wa rawa Dhahhak an ibn Abbas, Dhahhak ibn Mazahim ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce nazalat fi Utba ibn Abi Lahab. Ita wannan ayar ta sauka ne dangane da Utba dan Abu Lahab. Wa kana qad amana, ya kasance yayi imani. Falamma nazalat wan najmi idha hawa, lokacin da suratul najmi ta sauka irtadda sai ya ridda. Wa qala ya ce amantu bil qur'ani kullihi illa an-najma, na yadda dukan alqur'ani amma ban yadda da suratul najmi ba. Kaga ridda kenan. Domin inda mutum zai ce ya yadda da komai na qur'ani amma sura ɗaya ce bai yadda da ita ba, ko aya ɗaya ce bai yadda da ita ba, kai ko kalma ɗaya ce ma bai yadda da ita ba, to daidai da wanda duk bai yadda da duka ba. To shine fa nazala ko fa anzalallahu jalla sana'uhu fihi, sai Allah mai girma da buwaya ya saukar da wannan aya dangane da shi, qutilal insanu ma akfarahu, ay lu'ina Utbatu haythu kafara bil qur'ani. Lalle an tsine wa Utuba dan Abi Lahabin ta yadda ya kafirce wa Qur'ani. Sannan wada'a alaihi Rasulullah, kuma manzon Allah sakamakon haka ya masa mummunan addu'a. Faqala ya ce Allahumma sallit alaihi kalbaka asadal ghadirati. Allah madaukakin sarki ka dora wani karanka a kansa, zakin nan na wajen da ake kira da suna Gadira. Gadira sunan waje ne, alƙarya ce daga cikin yankin Kufa kusa da Karbala, shine Gadira din. To wajen akwai zaki a wajen. To shine sai Allah manzo Allah ya masa mummunan addu'a ya ce Allah ka hada shi da wani karanka.
Musamman ma zakin nan na waje kaza. Ma'ana Allah ya haɗa shi da shi ya kace-kace da shi. Imam al-Qurtubi ya ce kamar yadda ruwaya ta nuna, fa kharaja min fawrihi bi tijaratin ila Sham. To haka ko wata rana sai ya fita, abin bai daɗe da faruwa ba, bai daɗe da yin riddar ba, sai kawai ya tafi kasuwanci ƙasar Sham. To kuma wannan waje da Annabi ya masa mummunan addu'a ya ce Allah ya haɗa shi da zakin wajen, a hanyar ne. Ma'ana kaga addu'ar Annabi za ta ci shi kenan ko? Falamma taha ila al-ghadirati, yayin da ya je daidai wannan wajen, bai tashi tuna wannan mummunan addu'ar da Annabi ya masa ba sai da ya zo daidai wajen. Shine tazakkara du'a Annabi, sai ya tuna da addu'ar. Faja'ala liman ma'ahu alfa dinarin in huwa asbaha hayyan. To da ya samu kansa a wajen, akwai wasu a tare da shi, sai ya ce ku yi gadi na, ku tsare ni, in dai na waye gari na wuce wajen nan lafiya, zan ba ku dinare 1000. Kuɗi ne masu nauyi, saboda ya san gashi ya zo wajen kuma Annabi ya masa mummunan addu'a, kuma ya ce addu'a tana da alaƙa da wajen, ya san zai wahala ya sha. Faja'aluhu fi wasaɗin rufqati. To su abokan tafiyar tasa sai suka ce to shikenan, yanzu dawo tsakiyar mu, dawo tsakiyar karafka, ayarin matafiya, duk za mu kewaye ka gaba da bayanka, dama da hauninka. Waja'alul mata'a haulahu, kuma suka kawo kaya na matafiya duk suka kewaye shi da shi. Kamar misali ne ka ce a sa shi a tsakiyar roka, kuma a kewaye shi da buhunhuna, kuma mutane su hau. Ana ganin an bashi iya me kariya da tsaro. Fa bainama hum ala zalika, suna tsaka da wannan yanayi, suna bashi tsaro da kariya, sun sa shi a tsakiyar kaya. Aqbala al-asadu, sai ga wannan zakin yayi kuka ya fito daga wajen. Falamma dana minar rihali wa saba, zakin bai kula kowa ba har sai da ya zo tsakiyar inda aka tara kaya. Kawai sai sufa ya tsalle, ya tsallake kowa. Fa idza huwa fawqa al-mata'i, sai gashi akan tumun kayan da aka tara dan bashi kariyar, haulahu, a gefensa. An gane ko? Shine fa mazzaqahu, sai ya kaca-kaca da shi zakin, ya cinye shi, bai taba kowa ba sai iya shi. Wa qad kana abuhu nadabahu wa baka, babansa ya ji takaicin mutuwarsa kuma yayi kukan kere, ma'ana mutuwar dan ta bakanta masa rai sosai. Wa qala, kuma baban yake cewa, ma qala Muhammadu shay'an qattu illa kana. Ai Muhammadu bai taɓa faɗar magana ba sai ta ci. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka wannan shine wanda wasu malaman tarihi, tafsiri da asbabun nuzul suka ce ayat ta sauka a sanadiyarsa, kuma wannan ita ce kissar. Imam Suyuti ya kawo wannan kissar a cikin Libabun Nuqul fi asbabin nuzul. Wa rawa Abu Salih an Ibn Abbas, Abu Salih as-Samman ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Yace faɗin Allah ma akfarahu, ay ayyu shay'in akfarahu, menene ya ɗauke shi zuwa ga kafircewa Allah? Wakila, a wani kaulin an ce ma ɗin nan ta'ajjubun, ta mamaki ce. An gane ko? Wa du'atul arabi idza ta'ajjabu min shay'in qalu qatalahu Allah ma ahsanahu. Su kuma Larabawa sun kasance suna yin wani abu makamancin irin wanda Hausawa suke, musamman Hausawan Kano, idan abu ya burge su sai su zage shi. An gane ko? Mun sha faɗan wannan. Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, yana alƙali, wani mutum ya kai masa ƙara, ya ce wani ya masa ƙazafi, ya ce masa shege, da aka abi masa haƙƙinsa. Sai ya ce ba Kano ne? Ya ce eh, ba Kano ne. Sai ya ce ba zagin ka ya ba, yaban ka ya. Su Kanawa in abu ya burge su sukan zage shi. Kyakkyawan abu sai su ce shegen abu, kyakkyawan mace shegiyar yarinya, kyakkyawan mota shegiyar mota. Kai malami ma in ya burge shi sai ce shegen malami. To shi shegen a nan ba ta mara uba bace ba, a'a, shege ce ta ya burge ko. To Larabawa suna da wannan. To shine Imam al-Qurtubi ya ce su Larabawa idza ta'ajjabu min shay'in, in abu ya burge su, qalu, sai su ce qatalahu Allahu ma ahsanahu, kai shege yana da kyau. An gane ko? Wa akhzahu Allahu ma azlamahu, Allah ya kunyata shi, mamakin abin da ya Sa shi yayi duhu, amma ba suna nufin duhun ba. Sai ce wal ma'ana, abin dai da ake nufi, ijabu min kufril insani li jami'i ma zakarnahu ba'da hadha. Abinda Allah yake so ya ce da mu, ku yi mamakin kafircewar dan adam, musamman shi wanda abin ya faru da shi da duk ire-irensa, musamman ma idan kun ji abin da za a ambata a nan gaba. Waƙila, a wani ƙaulin Imam al-Qurtubi ya ce an ce ma akfarahu billahi wa ni'amihi ma'a ma'rifatihi bi kathrati ihsanihi ilayhi ala ta'ajjubi aidan. Mamakin abin da yasa ya kafircewa Allah da ni'imominsa tare da ya san yawan kyautayi da Ubangiji yayi a gare shi, da haka wannan ƙwarai abin mamaki ne. An gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce min ayyi shay'in khalaqa. An gane ko? To a nan mala yake cewa wa hadha ka qawlihi qatalahu Allahu ma akhbasahu wa akhzahu Allahu ma azlamahu. Min ayyi shay'in khalaqa, shin daga wani abu aka halicce shi? Ba zai duba ya gani ba? Shine istifhamu taqririn, tambaya ce da ma'anar tabbatarwa. Ai ba daga komai muka halicci dan adam ba, mun halicce shi ne ba daga wani abin a zo a gani ba, mun halicce shi ne daga wulakantaccen abu. In ba Allah ba, ba wanda ya isa ya amfani da sinadarin mani ya halitta. Allah ne kadai zai iya. Shine Allah madaukin sarki ce falyanzuril insanu mimma khuliq. Dan adam ba zai kalli daga abin da muka halicce shi ba ne. Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Mun halicce shi ne daga ruwa mai ingizar juna tsakanin kashin haƙarƙari da kuma kashin baya. To sannan kuma Allah yana da iko bayan mutuwar ɗan adam ya sake dawo da shi ya raya shi. A wata ayar Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, ba mu muka halice ku daga wulakantaccen ruwa ba. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Daka wannan aiki in ba Allah ba, ba wanda ya isa yi shi. Ba kowan kowa ba ne kai aka samar da kai, ba daga wani abin a zo a gani ba, amma har ka zo ka isa kake ganin ba wanda ya isa. Ubangiji ya ce min nutfatin, daga digon maniyi ne, khalaqahu, Allah ya halicce shi, faqaddarahu, kuma ya gwargwada shi, ma'ana ya masa komai gwargwado gwargwado, komai an maka shi daidai bukatarka. An gane ko? Shine ma'ana faqaddarahu, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Komai da Allah zai yayi shi da kimantawa daidai da daidai. An halicci dan adam, an sanya masa lokacin da zai zo duniya, kuma an sa masa lokacin da zai bar duniya, an sa masa lokacin da zai iya fara tafiya, an sa masa lokacin da zai iya kaza, lokacin da zai zama kaza, lokacin da zai yi kaza, komai an shirya masa. Sannan ita kanta halittar tasa an yi mata, an halittar tasa an masa ita daidai da daidai, komai gwargwadon buƙata, komai gwargwadon amfani. To shine min nutfatin khalaqahu faqaddarahu. Malai ce alaqatan thumma mudghatan ila akhir khalqihi. Da farko Allah ya yi shi alaqatan, gudan jini, thumma mudghatan, sannan gudan tsoka, ila akhirihi, har izuwa ƙarshe. Ubangiji ya ce thumma sabila, sannan tafarki, yassarahu, Allah ya hore masa, ai dariqa khurujihi min badani ummihi, hanyar da ya fito daga cikin mahaifiyarsa. Waye tsara masa hanyar? Allah ne. Ma'ana Allah subhanahu wataala bayan yayi halittar dan adam a cikin mahaifiyarsa, a cikin mahaifa, kuma daga baya Allah madaukakin sarki shi yake fito da shi zuwa duniya. Hanyar da Allah ya yi amfani da ita wajen fito da ɗan adam daga cikin mahaifiya zuwa duniya, ba wanda ya isa ya amfani da wannan hanyar ya iya fito da ɗan adam. Ƙaramin misali, idan da yanzu a ce mace za ta haihu, minti 1 da haihuwarta, duk likitocin duniya su taru, ta hanyar da ɗan ya fito su ce za su mai da shi ciki ta nan, ba zai koma ba, sai dai a kashe ta ko shi a kashe shi. Abinda wannan yake nuna, Allah ne kaɗai zai iya fito da ɗan adam ta inda yake fitowa daga jikin mahaifiyarsa. Wannan hanyar in ba dan horewar Allah da ikonsa ba, bata isa ɗan adam ya fito ta ita ba. Yanzu wani jaririn aka haife shi, ka gan shi da ringime man kai, ka rasa to ta ina ma ya fito. Ita kanta uwa sai ta rinka mamaki, wai wannan dama a ciki na yake, a ciki na yake.
Akwai wani abu da yake faruwa lokacin da mace za ta haihu. Akwai wani abu da mata suke fara zubarwa, suna ce da shi wai zaki, wani ruwa ne. To duk Allah subhanahu wataala ya tanadar wa mata wannan ne fa dan ya zama mai giris, kamar giris ne na buɗe hanyar ɗan adam ya fito duniya. A madadin a ce to a je a yi mata giris irin na mota, kaga ba zai yi ba. Ko a ce mata ga a kwaba mata wani ruwan sitati a ce ta sha dan wajen yi, a'a, Allah tuni ya gama shirya komai subhanahu wataala. Kuma fa duk yayi wannan ne dan kai din. Shi bai da wata buƙatar komai a tattare da kai, dan kai yayi maka wannan, amma shi Allah bai da buƙatar wannan. Kuma yayi maka hakan dan me? Dan ka ɗau izina. Allah yana da ikon fa ya sa mata su rinka aman jarirai suna fito da su ta baki, ko ba haka ba? Amma me yasa Allah ya zaɓi inda ɗan adam yake fitowa ya zama nan ne mafitarsa? Dan ya nuna masa shi ba komai ba ne. Mafitarka ita ce mafitar jinin al'ada, tare kuke fitowa. Ita ce mafitar mani, inda mani yake fitowa da mazi ta nan ka fito. Ma'ana ba komai ba ne kai, daga wulakantaccen waje kake fitowa. Amma kila in ka zo duniya kuma ka zama sarki, kila ka zama shugaban ƙasa, kila ka zama gawurtaccen malami, ka zama gawurtaccen attajiri. To koma dai me ka zama, ka rinka tuna asalinka. Sanin asali yasa kare ya ci alli. Idan ɗan adam yana tuna asalinsa, girman kai ba nasa ba ne, ja da Allah ba nasa ba ne. Ka ji ana cika baki ana ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba naka ba ne, baka isa ba, baka san da wa kake ba. Kai ɗin da ka fito daga mafitsarar kake cewa sama da ƙasa za ta haɗe, baka san da wa kake magana ba. Allah ba abun wasa ba ne. Amma da yawan mutane zaka ga yau suna gaya wa Allah maganar da ko abokansu inda mutuntaka bai kamata su gaya musu ba. Kowane hali zaka shiga ka sani kana da limit, kana da geji. Allah ne ya yi ka, kuma ya fi ƙarfin kai masa tsiwa, ya fi ƙarfin kai masa tsageranci. Ina bata an gane. Wannan ɗaya ne daga cikin fasarorin malamai dangane da faɗin Allah thumma sabila yassarahu. Sannan Allah ya hore masa hanyar da zai bi ya zo duniya. Da yawan mata sukan haihu ba tare da an yanka cikinsu ba, amma tare da akan samu wasu ‘yan ɗaiɗaiku a yanka cikinsu ko a yi musu ƙari kafin su haihu. To wannan kuma baya nufin Allah bai sauƙaƙa haihuwar ba. A'a, mafi yawa ya sauƙaƙe. Me yasa waɗansu ake samun tangarɗa? Shi ma akwai wata hikima. Inda a ce duk mace za ta haihu lami lafiya, to ma'aikatan asibiti ba su da aiki. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki yakan yi halitta kuma ya kula da ita. Ubangiji da ya sauro yana da hikima. Daga cikin hikimomin, masu maganin sauro za su samu abinci. Malaman asibiti, yanzu kai kana tsoron malaria, amma ka je ka tambayi masu kemis, murna suke in lokacin malaria ya, saboda lokacin me? Cin abinci ya zo, season ya zo. To Allah yana da hikima. Wannan karama kenan daga cikin hikimominsa. Kuma dan ka gane kai ba komai ba ne, ga ka shirgegen ƙato, amma sauro ɗan kankani wanda wani bai kai gashin idonka ba, amma sai ya addabe ka. Ashe kai ba kowa ba ne ba. Kar ka ɗauka cewa ka fi ƙarfin komai. Akwai mafi ƙanƙantar halittar Allah da sai ta tayan maka da hankali. Namrud ana faɗa, wanda ya ja da Annabi Ibrahim ya ce shi ma Allah ne. Da Allah ya tashi wulaƙanta shi, da sauro Allah ya kashe shi. Dan ya nuna masa ba komai ba ne shi, sauro kaɗai. Ko kai yanzu Allah ya tashi ya so ya gigita ka, sai ya sa sauro ya shiga hancinka ko ya shiga kunnenka. Ɗigon ruwa ne fa in ka kuskure wani lokaci kana wanka ya shiga kunnenka, duk sai ka ji ka rikice. Sai an yi ta gin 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 ana buga, sai ya fita zaka zauna lafiya. An gane ko? Wannan yana daga cikin ma'anar summa sabila yassara. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da summa sabila yassara, sannan Allah ya hore wa ɗan adam hanya, suka ce hanya ta addini ake nufi, ba hanyar zuwa duniya ba. Ibn Kasir ya ce domin in maganar hanyar zuwa duniya ce, ai ba ɗan adam ne kaɗai ake haifarsa ta mafitsara ba. Akuyoyi ma haka suke haihuwa, jakai ma haka suke haihuwa, dawakai ma haka suke haihuwa, duk yawancin dabbobi ai ta haka suke haihuwa. To kuma a nan ana maganar ni'ima ne. Ita kuma ni'ima ba a ce da ita ni'ima sai ta zama sai wane da wane akaiwa. Idan abu an yi wa kowa, to bai zama me ni'ima ba, bai zama karama ba.
Bai zama karama ba nake so in ce, bai zama karama ba. Yanzu ka taba jin wani ya ce kai wani yana daga cikin karamarsa gashi? Gashi karama ce? Me yasa bai zama karama ba? Kowa yana da shi. Ce kai wani yana daga cikin karamarsa yatsunsa biyar, sai ce biri ma nasa biyar ne. To ƙa'ida ce malamai suka sa, duk abin da ya zama common to ba a ce da shi mai karama. Idan Allah yana so ya yi wa mutum karama, to yakan ba shi abin da ba kowa ke da shi ba ne, sai shi da ire-irensa. Ƙila ma ka tarar shi kaɗai ne. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah yake so ya fifita shi, sai ya bashi abubuwan da ko annaba bai ba ba. Qur'ani akwai wanda aka bawa in ba annabi ba? Bal ma a Qur'anin sai Allah ya ce na baka wata sura, ita ma wannan surar babu ita a cikin kowane littafi da na taɓa saukarwa, ita ce Fatiha. Bayan an bashi Qur'ani kuma aka bashi sab'ul mathani, shine Allah ya ce walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim. Kuma kai din mun baka sura ɗaya mai aya 7 wacce ake yawan karanta ta, kuma mun baka Qur'ani ɗin gurungun. Abin nufi wannan darajar ka ce, banda kai ba wanda muka yi wa. Sallallahu alaihi wa sallam. An yi Isra'i da Mi'raji da shi, akwai wanda aka yi da shi ko a cikin annaba? Babu. Shi yasa ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. To wannan shine ka'idar da malamai suka faɗa ta ilimi. Da haka Ibnu Kasir ya ce a fassara cewa thumma sabila yassarahu, sannan aka haife shi ta inda ake haihuwa, ya ce wannan ai ba karama bace, tunda tumakai ma haka ne musu, awakai ma ane musu, jakuna ma ane musu, kaza ma duk kyanwa ma ta haka take haihuwa. Da haka ya ce sabil da ake nufi a nan hanyar addini. To ita hanyar addini sai wanda Allah ya zaba yake dora shi akan ta. Shine Allah madaukin sarki ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mu muka shiryar da shi tafarki ko na godiya ko na kafircewa. Shiwa ana nufin dan adam. Yanzu akuya tana da wannan? Ba ta da shi. Jakai suna da wannan? Ba su da shi. Zakuna a daji suna da wannan? Ba su da shi. Amma wancan da aka fassara ai kowa yana da shi. To da haka wannan bai zama falala ba, bai zama ni'ima ba. To amma dai a ka'ida ta ilimi magana ko mun rauninta za a kawo maka ita, amma tare da a nuna maka ga wacce ta fi. Da haka suka ce saboda ayar inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, ita ta fassara thumma sabila yasara din. An gane ko? Wal hadhihi sabili ad'u ila allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, ita ta fassara thumma sabila yassarahu din. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, ita ta fassara thumma sabila yassarahu din. Ma'ana Allah ya hore wa dan adam tafarkin da in yabi zai je shiga aljanna. Shine tafarkin imani, tafarkin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malai ya ce ai dariqa khurujihi min badani ummihi yassarahu, Ubangiji ya hore masa haka. To shine a nan al-Imam al-Qurtubi yake cewa da Allah madaukakin sarki ce thumma sabila yassarahu, sai kuma Allah madaukakin sarki ya hore wa dan adam tafarki, abin nufi hanyar da zai bi ya rayu, hanyar da zai bi wacce take ta imani. To shi ma sai ya kawo maganganun guda biyu, ya ce qala ibn Abbas fi riwayati Ada'in wa Qatada was-Suddi wa Muqatil yassarahu lil khuruj min badani ummi. Kaga wannan kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya faɗa nan kina, Allah ya ji kansa da rahama. Yace amma Mujahid ya ce yassarahu li tariqil khairi wash sharri, ay bayyana lahu zalika. Shi ko Malam Mujahid wanda shi ma almajiri ne na Ibn Abbas ya ce abin da ake nufi Allah ya hore masa hanyar alheri da kuma hanyar sharri, duk ya nuna masa su. Wannan dan ya bi waccan dan ya guje mata. Daliluhu, Imam al-Qurtubi ya ce dalilin Mujahid na wannan tafsiri shine inna hadainahu sabila, mu muka shiryar da shi tafarki, wa hadainahu najdaini, mun shiryar da shi gwadabe guda biyu. An gane ko? Sai ya ce wa qalahu al-Hasan wa Ata'u wa Ibn Abbas aidan fi riwayati Abi Salih anhu, kuma an sake samun ruwaya makamanciyar wannan daga Abdullahi dan Abbas, wa an Mujahidin aidan daga Mujahid kala ya sake cewa sabilu shaqa'i was sa'adati, tafarkin arziki Na lahira da kuma tsiya. Wasu kuma suka ce sabilul islami shi ake nufi, duk dai abu guda ne. Wa qala Abubakar ibn Tahir: yassara ala kulli ahadin ma khalaqahu lahu wa qaddarahu alayhi. Wadansu malamai suka ce abin da ake nufi da summa sabila yassarahu, kuma Allah ya sauƙaƙa masa duk abin da ya kaddara masa samu. Idan Allah ya kaddara maka zaka zama mai kuɗi, to sai ya sauƙaƙa maka wahalhalin neman kuɗi. Idan Allah ya kaddara maka zaka zama malami, sai ya sauƙaƙa maka wahalhalin neman ilimi. Idan Allah ya kaddara maka zaka zama shugaba kila na siyasa, to sai ya sauƙaƙa maka ɗaukar tension na siyasa. Yanzu kila zagin da za a yi wani ɗan siyasa yana dariya, kai in aka yi maka irin wannan, in ka bar hanyar siyasar abadan ba za ka sake haɗa hanya da ita ba. Kila wahalar da wani malami ya bi ya zama malami, in kai aka ɗora ka a hanyar inda kuɗin Kano za a haɗa ka, ba za ka iya ba, saboda ba nan Allah ya mai tsara maka za ka rayu ba, da haka ba za ka iya ba. To haka Allah ya rarraba al'amura, abin da wani zai yi wani ba zai iya ba, saboda ƙaddarar tasu ba ɗaya bace ba. Haka wannan magana take kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Dalilin su kuwa suka ce manzo Allah ya ce: "I'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu." Ku yi aiki, kowa za a sauƙaƙa masa irin aikin da aka halicce shi dan shi. Yanzu ka kalli ɗan aljanna, ayyukan aljanna ba sai masa wahala. Tashin sallar asuba, inda Allah ya kaddara zaka shiga aljanna, ba zai maka wahala ba, saboda ba za ka shiga aljanna ba sai da asubar, to sai a sauƙaƙa maka wahalar tashin asubar. Kai har cikin dare ma wani in yanzu ba sai ya sa alam ba, amma da ƙarfe 2, 3 tayi, baccinsa ya ƙare, baccinsa ya ƙare, saboda ayyukan da za su kai shi ga aljanna da rabon da za a samu duk an sauƙaƙa masa. Amma wani ko yanzu da almuru ya kwanta bacci, ba zai iya tashi da asuba ba, zai ba kwata kwata. To wannan shine. To haka nan yanzu wani da aka shirya masa shi kuma wuta zai shiga, duk ayyukan shiga wutan ba sa ba shi wahala. A sha jini wannan ba matsala ba ne shi a wajensa. Yadda za a yanka mutum a gabansa, gabansa bai faɗi ba, kamar kai ne ana yanka ɗan zakara a gabanka ko gezau, sai ka rinka ganin duk ɗaya ne. Yadda za ka sha zoɓo hankalinka kwance, shi haka zai kurɓa jinin mutum hankalinsa kwance. Yadda za ka yi kaza, to duk irin waɗannan Allah ya kiyaye. Ubangiji madaukakin sarki ya ce thumma amatahu, sannan Allah yake shi ke kashe ɗan adam, fa aqbarahu, kuma shi ke sa a yi masa kabari. Ai ja'alahu fi qabrin yasturuhu, bayan ya kashe shi kuma ya sa a yi masa kabari dan a suturta gawarsa, dan a mutunta shi. Domin wannan yana daga cikin karamcin da Allah ya yi wa ɗan adam. Akwai halittun da ba a yi musu kabari, in suka mutu a inda suka mutu ake barin su su gama wulaƙanta, su yi tsutsa, su riɓe a wajen, kowa yana kallon su. Yanzu kai dan beran ɗinka ya mutu, ka je kai masa kabari, ina ruwanka da shi? Gawa bera nawa ka tsallake? Gawar kyanwa nawa ka tsallake? Gawar kare nawa ka tsallake? Ba gawa ba ce? Gawa ce, amma ba ta da kimar gawar ɗan adam. Shi yasa ita Allah bai kimsa a yi mata kabari ba. Kuma yanzu da mutane za su zo su ga gawar kare nan ana ta tsallakewa, ba wanda zai ji wani damuwa, ko ba haka ba? In an samu wani mai ƙoƙari ne ya ja shi ya kai shi bola, ko ba haka ba? Amma wane ne zai zo yanzu ya ga gawar mutum a nan, ko ɓarawo ne aka kashe a nan, a bar gawar a haka? Ɗan adam ba zai juri wannan ba. Dole sai an san yadda za a ɗauki gawar a je dai a ɓoye ta a wani waje, a suturta ta. To wannan karamci ne da Allah ya wa ɗan adam, shi yasa yake goranta masa. Baka ganin gawar kare yadda muka barta, baka ganin gawar jaki yadda muke barinta, baka ganin gawar doki yadda muke barinta, amma kai taka ba mu barta haka ba. Wannan ma kadai idan mutum yana da kima, yana da hankali da tunani, ya isa ya girmama Allah. Cewa fa aqbarahu, yayi masa kabari, abin nufi ya ba da kimiyya da fasahar da aka gano yadda za a rinka kabari. Sai mu koma ayoyin suratul ma'ida, yaya Allah ya kimsa wa dan adam sanin yadda zai rinka binne dan uwansa a farkon lamari? Domin dan adam din farko da ya mutu a duniya, rasa yadda za a yi da gawarsa aka yi. Wanda ya kashe shin sai ya zame masa kaya, ya rasa ya zai yi da shi. A ƙarshe sai Allah ya turo hankaki guda biyu suka yi faɗa a gabansa, gashi ya kashe gawar ɗan uwan, gawar tana gabansa, ya rasa yadda zai da ita. To shine sai Allah ya turo hankaki guda biyu sai suka yi faɗa, da suka yi faɗa sai ɗayan ya kashe ɗaya.
Da ya kashe shi sai ya sauko ya sa wannan bakin nasa ya tona ƙasa, ya tona ƙasa, sai da wajen ya yi rami gwargwadon girman hankakan ɗan uwansa, sai ya kama shi da baki ya ja shi ya shigar, sai ya mai da ƙasa ya rufe. Shi yana kallo. Daga nan ne sai ya samu dabara yadda zai rabu da ɗan uwansa. Shine Allah ya ce watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min an-nadimin. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. To kaga ashe akwai abubuwan da ɗan adam ya koye su ne daga wa? Dabba. To shi ma wannan kaɗai ya isa ya nuna maka izina. Duk da karamcin da Allah ya yi wa ɗan adam, amma Allah yakan yi wata baiwar ga wata halittar da bata kai ɗan adam ba, kuma dole ɗan adam ya kwaikwaya daga wajenta. Ai akwai ɗabi'u na gari ma da wasu dabbobin sun fi ɗan adam. In ɗan adam yana yin su ma da wa'ancan dabbobin ake kwatanta shi. Yanzu haƙuri, sai ka riƙa a wajen haƙuri sai a ce me? Wani haƙuri kamar damo, ko a ce wani damo sarkin haƙuri. Ma'ana damo ya fi ɗan adam me? Haƙuri. Haƙuri abu ne mai kyau kuma da kyau. Jarumtaka ɗabi'a ce mai kyau kuma da kyau. Zaki bai fi ɗan adam jarumtaka ba. Sai ka ƙure a jarumtaka sai a ce wani zaki ne. Ma'ana yana kwaikwayon zaki wajen me? Wajen jarumtaka. To da ire-iren waɗannan abubuwa, tawakkali a ce kamar tsuntsu kaza ka, duk irin wannan. Wannan shine abin da ya rikitar da ƴan ƙalaƙato suka kasa gane hadisin Amru ɗan Maimun. Hadisin da sahabbai suka ce sun ga birrai ɗaya yana yi wa ɗaya bulala. Sai suka ce wai to asalin rajamu ma, ko suna jefe shi kai, wai rajamu ma asali ai daga birai aka koyo. Da haka su yana daga cikin hujjarsu ta sukar rajamu, ai hadisai ma sun ce rajamu daga birrai aka koyo. To ai Qur'ani ya nuna ana koyan wani abu daga wajen wa? Dabba. Sai mu ce maka birna dan adam ma daga ina aka koyo? Daga dabba, hankaka. Kuma wa ya faɗi wannan? Qur'ani. Dan hadisi ya ce birrai sun jefe dan uwansu, ko daga nan aka kwaikwayo. Wannan ba cikas ba ne, ba matsala ba ne. Akwai abin da Qur'ani ya sa dabba ta koya wa ɗan adam. Birnar gawa Qur'ani ya gaya mana dabba ce ta koya wa ɗan adam. Amma ba mu taɓa jin ka ce tun daga dabba aka koya, da haka mutane in gawa su in uwansu sun mutu su bar su ba kar su binne su. To mu kaddara ma idan an ce rajamu ɗin daga birran aka koyo. Ballantana sau da dama akwai abin da dabba tana yi mutum yana yi. Kuma wannan baya nuna mutum ɗin daga dabba ya kuwa, kowa nasa yake. Yanzu biri baya cin abinci? Mutum baya cin abinci? Sai a ce cin abinci daga wajen biri aka koya? Haka da nasin da ya nuna haka. Biri baya goya ɗansa? Mutum baya goya ɗansa? Sai ka ce goyo daga biri aka koya? Sai in nasi ne ya faɗa. Da haka nassi ya tabbatar da cewa ayatul rajmi akwai ta a Qur'ani, shafe ta aka yi, amma an bar hukuncinta. Kuma an taɓa ganin birrai ma suna jefe ɗan uwansu, saboda su ma suna da wannan al'ada a cikinsu. Kamar yanzu ne kaga mutane suna cin abinci, kaga biri yana cin abinci, me abin mamaki a ciki? Kowa cikin halittar da Allah ya masa zai ci abinci. Mutum zai yi jima'i da matarsa, dabbobi ma za su yi jima'i, sai a ce wani daga wani ya koya? A'a, kowa Allah ya masa haka a cikin halittarsa. Da haka rajamu ba daga birrai aka koye shi ba. Nassi ne ya tabbatar da rajamu. Mutumin da ya taɓa aure namiji ko mace in yayi zina hukuncin kashe shi ake da jifa. Wannan shine hukuncin rajamu. Ayar da tana cikin Qur'ani, daga baya aka shafa karanta ta, aka bal hukuncinta bisa ga ka'idar manan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. To da haka wannan ba hujja bace ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce thumma amatahu, sannan Allah ya kashe shi, fa aqbarahu, kuma ya koyar da dabarun da za a bi wajen a binne shi. Wannan yana nuna kisa Aikin Allah ne. Wallahu yuhyi wa yumiit. Allah yana kashewa kuma yana rayawa. Da haka amatahu, ya kashe shi. Ba nan malamai sukan ce ya kaddara masa mutuwa da lokacinta da sabubbanta, sannan kuma ya turo mala'ikun ɗaukar rai a lokacin da ajali yayi. To dukkan ayyukan in ka lura Allah ne ya shirya su, tare da ya sanya wakilci wajen aiwatar da su, amma hakan baya hana a kore masa su. Dan Allah shi yake binne mutane in sun mutu? Amma wa yake wakilta su binne? Mutane. Domin a shari'a ya ce in mutum ya mutu na daga cikin haƙƙin da yake da shi akan ƴan uwansa su yi me? Su binne shi. In ba su binne shi ba sun yi laifi, Allah zai hukunta su. Wannan shine ma'anar aqbarahu, Allah ne ya yi masa kabari, abin nufi ya kaddara ya sa a yi masa. Allah ne ya kashe shi, amma wani zaka samu mota ce ta buge shi. Allah ne ya kaddara mota ta buge shi, kuma ya kaddara bugewar mota ya zama sanadiyar me? Mutuwarsa. Da haka in ka ce Allah ne ya kashe shi baka yi laifi ba, amma kuma hakan baya hana kuma abin da ya faru na sababi shi ma a tabbatar da shi. Domin wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Allah ne ya kashe shi, amma ba shi ya zo ya karɓi ransa da kansa ba. Mala'ikun mutuwa ya me? Ya turo suka karɓa, amma ba za a ce mala'ikun mutuwa sun kashe shi ba, domin ba aikin kansu suka yi ba. Wa ya sa su? Allah. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa aydihim wa dhuqu adhab alhariq hatta idha jaa ahaduhum almaut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi mawlahum alhaq ala lahu alhukmu wa huwa asra'ul hasibin. Fadaka thumma amatahu fa aqbarahu. Malai ce ja'alahu fi qabrin yasturuhu. Ubangiji yasa a sanya shi a cikin kabari dan a suturce gawar jikinsa, kada a batta ta zo ta tozarta, kar ta wulaƙanta. Imam al-Qurtubi ya ce ai ja'ala lahu qabran yuwari fihi ko yuwara fihi. Ai Allah ya sanya wa dan adam shari'ar binne gawa ta hanyar yin kabari dan girmamawa a gare shi. Walam yaj'alhu mimma yulqa ala wajhi al-ardi. Ubangiji bai bar dan adam bai zama irin dabbobin da in sun mutu yadda su kawai ake akan ƙasa, ta'kuluhu at-tayru wal awafi, wanda tsuntsaye za su zo su cinye su da namun dawa. Qala hul farra'u, haka farra'u ya faɗa. Wa qala Abu Ubaida, Abu Ubaida ya ce aqbarahu ay ja'ala lahu qabran. Da aka ce aqbarahu ya binne shi, ay ya sanya masa kabari. Wa amara ay yuqbara, kuma ya umarni da in ya mutu a binne shi. Qala Abu Ubaida, Abu Ubaida ya ce walamma qatala amru Umar ibn Hubairata Salih ibn Abdurrahman, yayin da Umaru dan Hubairata ya kashe Salihu dan Abdurrahman, qalat Banu Tamim, sai Banu Tamim suka ce wa dakhalu alaihi, bayan sun shiga wajensa, a kabarna Salihan, mun binne Salihu a kabari, ma'ana mun sa shi a kabari. Fa qala dunakumuhu, sai ce ku je ku tono shi. Wa qala aqbarahu wa lam yaqul qabarahu. To sannan mu lura ta fuskar fa'idar luga, sai Allah ya ce aqbarahu, bai ce ba qabarahu. Shin akwai bambanci tsakanin aqbarahu da qabarahu? Sai ce li'anna al-qabira huwa ad-dafin, domin qabir mai binnewa shine addafinu mai binnewa biyadihi. An gane ko? Akwai kabar shi inda ake binnewa, qabir mai binnewa, a kabara ya sa shi a cikin kabari, amma ba qabarahu ba. Da haka a larabci ba a cewa qabarahu, sai dai a ce me? A qabarahu, in ana nufin adkhalahu fil qabri. To shine thumma amatahu fa aqbarahu. Ubangiji ya ce thumma idza sha'a ansharahu. Thumma sannan idza sha'a, duk lokacin da Allah ya so, ansharahu zai tada shi. Shiwa shi dan adam bayan ya kashe shi, ma'ana bayan ka mutu an sa ka a kabari, kuma tada kai da za a yi ma ita ma wata ni'ima ce. Da yawan ƴan adam musamman kafirai ba sa son tashin alkiyama, ba sa so. Za'ama allazina kafaru an lan yub'athu wa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a. Ba sa son tashin alkiyama. Su suna ganin da in an mutu kar a tashi. Dan me? Dan duk abin da suka yi na sabo ruwa ta sha. Amma shi kuma Allah bai yarda da haka ba. Abin da Allah ya kaddara zai tashi alkiyama, zai yi wa waɗanda suka yi alkhairi sakayya, waɗanda suka yi sharri ma zai musu sakayya. An gane ko? To shine Allah subhanahu wataala yake gaya wa ɗan adam, na daga cikin ni'imar da za mu yi maka in ka mutu za mu tashe ka. To ka iya cewa wannan ni'imar Ga mai imani na talakawa shi yafi kamata yafi ƙaunarta sama da kowa, musamman a irin Najeriyance. Ka samu talaka wai baya son ya mutu, kuma baya son a tashi alkiyama, kuma talakan irin na Najeriya, wannan wani irin sakarai ne. Baka san cututtukan da aka yi maka sai an je can zaka fanshe ba? Baka san jarmiya kai sai ka je can zaka sha ba? Inda a nan kun yi saɓani. To amma me ke jawo kana cikin talauci kuma baka son a mutu, kuma baka son a tashi alkiyama? Saboda baka shuka alheri ba. Saboda wani duk wahalar da ya sha a Najeriya nan, wallahi gwanda in an mutu ka a tashi, saboda bai shuka alheri ba. In an tashi ya san zai ci gidansu, zai ci gidansu. Shi da kansa ya san wahalar da take gabansa ba karama bace ba. Saboda abin da yake sa mutum ya yi fatan alkiyama ta zo shine kyakkyawar alaka da Allah, kyakkyawan fata na ya shuka alheri, yana son lokacin girbi ya zo. Duk mutumin da ya je ya noma, ya yi shuka, Allah Allah yake me lokacin ai girbi, damuna ta wuce. Amma idan kaga mutum bai damu damuna ta wuce ba, to bai shuka komai ba. Shi ko ta wuce ko kar ta wuce, ko ta ware ko ta warwaraye. Akan samu daga cikin masu imanin mawadata, masu imanin masu mulki, su ma suna fatan haka, saboda sun san sun shuka me alkhairi dan su je su girba. Amma duk wanda ba wannan ba, ko a cikin talaka, ko a cikin mawadata, ko a cikin masu mulki, baya son alkiyama ta zo. To amma fa dolan dole ne alkiyama sai ta zo. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Wa yastanbi'unaka ahaqqun huwa qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimu'jizin. Haka alkiyama sai ta zo. To amma yaya alkiyama za ta zo? Wannan ta mashi'atin lahi, ganin daman Allah ne. Shine ya ce thumma idza sha'a, sai in ya ga dama. A gobe in ya ga dama zai tashi kayansa. Duk abin da aka faɗa na sharuɗanta da kaza da kaza da kaza, ta hatal mashi'a, ganin dama ne. Dan kar ka saki jiki, ai an ce sai Yajuju Majuju sun zo, in ya ga dama sai ya soke zuwan Yajuju Majuju. Daman kai zaka kawo su? Ba shi zai kawo kayansa ba. Sai Annabi Isa ya bayyana. A yau in Allah ya ce na fasa bayyana Isa, gobe alkiyama ta tashi, kowa ya je ya girba abin da ya shuka, akwai wanda ya ce masa a wannan shine thumma idza sha'a. Sannan ku sani in ya ga dama an sharahu, a kowane lokaci zai iya tada dan adam. To amma bisa ga karamcin Allah da ganin damarsa da rahamarsa da jin kansa, idan zai yi maka abu sai ya baka notice dan ka shirya. Kamar yadda na faɗa, a yau Allah zai iya tasan alkiyama. Duk abin da ya sa mata na sharuɗa in ya karya, ba wanda ya isa ya ce masa dan me, domin kayansa ne. Ƙaramin misali, walillahi almathalul a'la, kai ne kake da kuɗi a aljihunka, sai kaga damar ka kashe, akwai wanda ya isa ya ce ma sai gobe? Kuɗinka ne, shi ya nema ma. To ikon da Allah yake da shi akan duniya yafi ikon da muke da shi akan kuɗaɗen aljihunmu. Mu kuɗaɗen aljihunmu aro ne, amma shi ko duniya kayansa ce, mallakarsa ce, shi ya samar da ita daga babu, yayi abin da yake so da abarsa a lokacin da yake so, ba wanda ya ce masa dan me. Amma cikar rahamarsa da karamcinsa sai ce ba zan tashi alkiyama ba sai abu kaza da kaza da kaza da kaza sun faru, kuma ba zai saba alƙawari ba. Wata rana manzo Allah ya fito ya tarar da sahabbai sun zauna sun ɗau tsawon lokaci, sai ce me kuke yi? Suka ce zama muka yi muna ta tunanin alkiyama, hankalin mu ya tashi. Sai ce ku kwantar da hankalinku, alkiyama ba za ta zo ba sai alamomi 10 sun bayyana, manya-manya gagga-gagga, wanda in sun bayyana kowa sai ya sani. Shine manzo Allah ya ta gaya musu sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai da ya lissafa guda 10. Wannan rahama ce ta Allah, dan ka daɗa shiryawa, ka daɗa kintsawa, ka daɗa tanadi. Amma dai ka sani, dan an ce alkiyama ba za ta tashi ba sai kaza sai kaza ya faru ba, kuma an ce sai ka kai lokacin ba fa. Kai kan yanzu za a iya ɗauke ka, ko Annabi Isa bayyana ko bai bayyana ba za ka iya tafiya, ko Yajuju Majuju sun bayyana ko ba su bayyana ba za ka iya tafiya. To da haka kai dai ka zama cikin shiri. Thumma idza sha'a ansharahu, sannan idan Allah ya ga dama Ansharahu, sai ya tashi dan adam. Shi ma a nan bai ce ba nasharahu, sai ya ce ansharahu, daidai da aqbarahu. An gane ko? Malai ce lil ba'thi, Ubangiji zai tada dan adam dan tashin alkiyama. Falau ta'ammala al insanu hadhihi al atwara, da a ce dan adam zai lura da waɗannan matakai daki bayan daki, allati yaqta'uha fi hayatihi dunyawiyya, waɗanda yake tsallake su ɗaya bayan ɗaya cikin rayuwarsa ta duniya, lam yakfur, da bai kafircewa Allah ba subhanahu wata'ala. To amma rashin tunani da ƙaranci na hangen nesa da sakaci da mantuwa, wannan ke ja mana abin da yake faruwa a tattare da mu. Sai Allah ya ce
فلينظر An karanta.
Kalla lamma yaqdi ko? An karanta.
كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Mala ya ce thumma bayyana ta'ala misalan, sai Ubangiji mai girma da buwaya yayi bayani na wani misalin akhara na daban fi takwini da'amil insani, shi kuma ta yadda ake samun abincin dan adam. Shi wancan bayanin na farko yadda aka samu dan adam din shi kansa, to shi kuma dan adam ba zai taɓa rayuwa babu abinci ba. To shine Allah zai gaya masa, to kai kuma bayan na samar da kai, ga yadda na samar da kai, to kuma na samar maka abinci wanda dole sai da shi zaka rayu, to shi ma ga yadda na samar da shi. Ana wannan dai dan a goya maka ni'ima akan ni'ima. Samar da kai ni'ima ce, samar da abin da zai tallafi rayuwarka ni'ima ce. Abin da wannan yake nunawa, Allah ba zai yi halitta ya bata haka ba. Wannan kuma cikan ni'ima ce da kulawa. An gane ko? Yanzu kai sai ka aje mage ta kwana ta wuni baka san da ita ba, ka manta bata ci abinci ba, tana ta kukan yunwa. Amma shi Allah bai yi haka ba. Duk halittar da Allah ya yi mata abincinta, nau'in wanda za ta ci da wanda ba zai ci ba a wajenta. Domin da aka ce abinci, shin komai ɗan adam yake ci? Wani abin ɗan adam ba zai ci shi ba, dabba kuma sai ta ci. Wani abin wani ɗan adam ɗin yana ci, wani kuma baya ci. To amma ba yadda za a ka samu ɗan adam a ce duk nau'in abincin da ake da shi a duniya shi baya ci. To me zai da ya zai rayu kenan? Ai kaga ba zai rayu ba. To ba zai yi haka ba. Da haka Allah ya yi mana ni'ima, ya goya mana ni'ima wata kan wata. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. To shine Allah madaukin sarki zai sake buga misali karo na biyu dangane da yadda yake samarwa da ɗan adam abinci. Allazi yadullu ala kamali khaliqihi, wanda wannan tana nuna kamala ta mahaliccin ɗan adam. Allazi yastahiq, wanda shi ya cancanci ayyusaddaqa rasuluhu, a gasgata manzansa, fiha, cikin, fima jaa bihi, cikin abin da ya zo da shi, anhu, daga Allah ta'ala mai girma da ɗaukaka. Faqala, sai Allah ya ce kalla, tabbas, lamma yaqdi ma amara, dan adam bai yi abin da aka umarce shi ba. Kalmar lamma yana daga cikin annawa aljawazim, sannan kuma yana daga cikin almanfiyat. An gane ko? Adatun nafi ce lamma, daidai take da la ko lam. Akan ce kabural gulamu wa lam yatahazzab ko lamma yatahazzab. An gane ko? Lamma tana nufin ba a yi ba, amma ba wai har abada ba, na ɗan wani lokaci. Kuma lamma in ta zo, fi'ili mudari'i ya zo gabanta, to takan yi masa jazma. Da haka kalmar lamma ya qadi, lamma harfu jazmin ne mabni ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rabi, ma'anahu shine la. To sannan ya qadi fi'lun mudari'un ne majzumun bi lamma, kaza ne masa kaza ne masa kaza, amma tare da haka fa baya yin abin. Allah ya samar da ɗan adam daga ni'imar kaza. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdain.
Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Ma tare da haka dan adam ya bijirewa Allah. Wani ma cikin mutane ya ce ba Allah ma kwata-kwata. Ma'ana shi duk waɗannan abubuwan ma da aka ce an masa, shi bai yadda an masa ba, domin wanda ya ce yayin ma shi bai yadda akwai shi ba. Ba akwai kafircin da ya kai wannan? Wani ya yadda akwai Allah, amma ya ce masa bari, ya ce ba zan bari ba. Wani ya faɗa ƙarara da baki, ba zan yi ba. Kamar mutanen Makka, manzo Allah duk ya karanta musu wannan, amma suka ce to duk abin da ka faɗa in gaske ne, Allah naka ya mana ruwan dutse, ba za mu bi ba. Wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi adhabin alim. Allah, in Muhammadu da ka aiko annabinka ne na gaskiya, to mu fa ba za mu bi shi ba, sai dai kai mana ruwan dutse ko ka zo da wutar jahannaman a duniya ka samu, amma ba za mu je ba, ba za mu bi ba. To shine lamma ya qadi ma amara. Duk da wannan abin da aka yi masa, amma an ce ya ce ba zai ba. Kai musu kaza, kai musu kaza, ka hana idan ka bacci dan su su ji daɗi, ka ɗauka wai za su yi maka abin da suke so. A'a, ka nemi ladan ka kawai a wajen Allah. Ka bar ɗan adam yadda ka gan shi. Kar dan ka auri mace, kai mata kaza, sadaki ma sisin gwal kaza ka bayar, liyafan ma kaza aka yi, duk wannan a banza ne. Baya min bai Allah da ya dan adam bakinta akwai rarrashi, kuma a fayyace maka menene mutum. Shine Allah madaukakin sarki ya ce la zalumun kaffar, innal insana la zalumun kaffar. Dan adam mai yawan zalunci ne, mai yawan butulci ne. Duk za a yi masa komai, amma in ya ga dama sai ya sa kafa ya shure. To ya ka iya da shi? Baka da yadda ka iya da shi, dole sai dai kai haƙuri kawai. To ana nuna mun lokaci yayi, sai mu tsaya akan wannan gaba. In Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa, sai mu tashi fal yanzuril insanu ila ta'ami, yadda an karanta, amma dai sai mu tsaya anan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.